Sunana Alaramma Ibrahim Musa Lago, ni ne mai anguwan Madina Kwatas.
Aiki ga gane ta.
Sai muka ga gireda, muka ga ayyuka ana ta jama'a suka yi kanmu, suka yi ca, suka ce me yake faruwa ne? Muka ce gaskiya yau akwai abin da yake faruwa duk yanda aka yi, amma muna zaune gaskiya za mu ga tauraron zai faɗo. Da ƙalubale, wato gaskiya tsawon shekara kusan 10 ni da nake mai anguwa anguwan nan, gaskiya mun fuskanci ƙalubale da yawa, musamman na hanya. Kusan gaskiya alkhairori da yawa inda mana ta zo sukan datse mana saboda tsabar ba hanya. Alhamdulillah, albishir dama mu muna tare da ita 100% tun daga farkonta. Kuma alhamdulillahi dukkan mutanen Madina Kwatas da ƙuri'unmu da addu'o'inmu da dukkan abubuwan muna tare da gwamnatin nan.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah, sunana Adamu Abdulmumin, mai anguwan Madina Kwatas A ta gabar. Gaskiya kamar mani ake a gidana wannan aikin. Magana ga yayana nan yau ya cika mu alkawari. Saboda haka bani da irin wato duk farin cikin da zan nuna na shigowarsa ban san iya adadi ba. Gashi nan shaida ne.
Gaskiya wannan hanya zai kama nasara sosai, sakamakon cewa da damuna idan kana wani anguwa in ka cewa dan acaba ya kawo ka cikin anguwa Madina Kwatas, har gudu ma yake yi.
Gaskiya ne.
Akan ɗauki mata a kai su asibiti sakamakon gargadan hanya su su haifa akan wannan hanya.
Haka ne, gaskiya.
Idan muka samu wannan hanya ba ƙaramin ci gaba ba ne. Akwai shaguna da yawa wanda ake so a yi kasuwanci a wannan anguwa, sakamakon rashin hanya ba ma samu wannan abubuwa. Amma idan muka samu wannan titunan za mu samu ci gaban kasuwanci. Matanmu da su za mu ɗauke su zuwa asibiti, za su tafi cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu matsala ba. Kuma duk wani dan anguwa da ya tafi ko ƙarfe 12 dare ne ko 10 dare ne, mai girma gwamnati zai shimfiɗa mana titina a cikin anguwa da wutar layi da komai. Duk wanda ka hau, maimakon a kawo a ₦100 ko kuma ₦200, za ka kawo ₦50 insha Allah. Sakamakon wannan aikin da muka samu nan na mai girma gwamna, muna farin ciki da wannan abu sosai 100%.
Ina mai cike da farin ciki da Allah ya ƙaddaci shigowar mu wannan anguwa bisa koke-koke da muka ji suke ta yi akan abubuwa guda uku. Na farko, suna kuka akan maganar hanyar su shigowa ya zamanto musu alaƙaƙai, wadda in aka zo cikin daminan nan saboda rashin wato kazo, saboda hanyar ya riga ya tutuna ramuka, masu acaba ba sa iya shigowa ciki ko keke napep. Don haka a bakin kwalta kusa da makabarta nan suke sokar da mutane. In kuma ka fito ta Turum, to za a sokar da kai a bakin hanya ne daga Turum, sai dai ku karasa a kafa. To yadda hanyar yake da muhimmancin tarin al'umma a wannan gurin, inda na gani mutane ne dubban ɗaruruka da gidaje masu kyau.
Gaskiya ne, gaskiya.
Da mutane sun samu guraren zama yadda ya kamata.